Guga zana yana maganganu cewa yana kira ga ɗalibansu ko mutanensu su shiga jami'o'i su yawa, su haɗa kai da sauran musulmi saboda a yaƙi waɗanda suke da al-irhabul fikri. Wallahi a ƙasar nan in ka cire 'yan Shi'a, babu waɗanda za ka kawo masu tunani na ta'addanci irin 'yan ɗariƙu. Ba wai ta'addanci lalle na ɗaukar makami ba. Bari in baka misali. Kwanan nan kowa ya ga bidiyon Mansur Kaduna, wani malam Mansur Kaduna, abin da yake cewa wai yana wa mutane karatu sai annabi ya shigo. Don Allah, wannan magana ba kafirci bace? Kuma mutane na jin sa. Wai yana yin karatu sai annabi ya shigo. Wai da annabi ya zo masallacin sai ya tsaya bakin ƙofa. Wai shi sai ya gano a masallacin akwai mai shan sigari. Ka duba gani ba. Wai ya gano akwai mai shan sigari, sai da ya je ya gyara wurin aka fidda mai shan sigarin, kafin daga baya sai annabi ya shigo. Cewa yanzu in na ce muku annabi ya shigo nan gurin, gaskiya na faɗa? Annabi yana Madina kabarinsa. Kaga wannan shine al-irhabul fikri wanda ya kamata a taru a yaƙe shi. Amma ne mamakin wannan malami, maimakon ya zo a yaƙi wannan irhabul fikiri, irin wannan mummunan tunani, mutum ya zo da sunan addini yana wa Annabi Muhammadu ƙarya sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan, annabi ya ce wanda ya min ƙarya da gangan, ya zauna ya kuntuka mani ƙarya, annabi ya ce falyatabawwa maq'adahu minan nari, ya nemi wurin zaman sa a wuta ranar tashin alkiyama. Yanzu don Allah, wanda ya ce wai yana karatu ko yana wazifa sai annabi ya shigo masallacin, shi ko yana kallon ga annabin nan ya shigo. So don haka nan da annabi ya tsaya bakin ƙofa sai ya gano akwai mai shan sigari. Don Allah mu duba wannan magana jama'a, ba auna ta da mizanin hankali tukuna kafin ma ilimi. Wai sai aka kori mai shan sigarin, daga baya sai annabi ya shigo ciki.
Duk abin da ka ji ana faɗi na waliyai, in ka ji an faɗi saɓanin abin da ka sani, an haɗa ne. Haka ake yi, wai saboda a daina. Su kuma masu faɗan har abada ba za su daina. Shi mai yin haka ya ci gaba da yi, in Allah da ko matsiyaci zai mutu, kuma ba zai bar duniya ba sai tsinuwar Allah ta tabbata a kansa. Dan bai yiwa a ce Allah ya ce ka juya Allah ya ce zuwa ga mai magana, manzan Allah ya ce ka juya magana zuwa ga mai magana. Ana kawo hadisi, manzan Allah ya ce sahabbai na suna cikin masallaci, na ga haske ya sauko, sai a datsa annabin sai a sa mai magana. Na ga haske ya sai kai kuma ɗan ɗariƙa saboda tsananin ƙiyayya sai ka ɗauka wannan ne magana. Haba, ina ɗariƙar ka take? Ƙiyayyar ka hatta kai haka? Ko kuma a ce wani sahabin Shehu Tijjani, kwanan nan yanzu muna ba da misali sai di Muhammad Arabi Sa'i na Rabat, wanda har arna suna zuwa suna tawassuli a kabarinsa. Duk wanda ya je Rabat wallahi ya sani, ya sani Turawa suna zuwa wurin su yi addu'a, kuma su ba musulmai ba. To shi wannan mutumin shine wanda in ana yin wazifa ya ce idan manzan Allah ya zo zawiya yana ganin zuwansa. Ya ce in ya ga ya tsaya a bakin zawiya bai shigo ba, ya san akwai mai shan taba. Ya ce in na kalla sai in gane wanda yake sha, in na fita na janye shi na shigo da wani, sai annabi ya murmushi ya shigo. Sai aka datsa sa'in, sai aka bar wai ni ne na ci, wai ina ganewa. Kaga wannan kai kuma sai ka yadda. So in kun biya wannan, wata ran za ga an wa Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, wata ran za ga an wa shehunan mu. So yana da kyau irin wannan abu mu tara hankalin mu, mu sani haɗe-haɗe ne na makiyan waliyan, ba sa so a faɗi. Kaga yanzu amma wannan gobe kai ba za ka yi ba ai ko? Ni ko zan ci gaba, jibi ma zan. Ni ba na cikin wanda zaka wanda suke yin abin ban san su ba. Abin da ake yin ma ni ban san shi ba. Ba abin da ya damun, zawiya kawai na sani da zikiri. Saboda haka Allah ya taimake mu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله قدر الجدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.